وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare mai albarka na Lahadi, daren da muke karanta wannan littafi na fiƙihun Musulunci, Sirajus Salik, a wannan masallaci na Juma'ar Izala na ɗaya, wanda larura ta sa muke karanta wannan littafi a ofis. Yau muna 12 ga watan Sha'ban 1441, daidai da 5 ga watan 4 2020. Kuma alhamdulillah, muna karanta wannan littafi daga farko. Mun zo babin kiran sallah, kuma mun yi bayani, mun ba da misalai. Sai babi na gaba, babu shara'iɗin salat, babin sharuɗan sallah. Shara'iɗ jam'i ne na sharut, kamar yadda shurut ma jam'i ne na sharut. Saboda kana iya cewa a shuruɗu, kana iya cewa a shara'id, kamar yadda kake cewa furud da fara'id. Mun gane? Asharɗu fil lugha al'alama. Alama ita ce sharut da Larabci. Faqad jaa ashratuha, alamunta sun zo. Ita wa kiyama, don ba a san hakikaninta ba, ranar yaushe ga wata za ta zo, a wanne wata da wanne lokaci ba a sani ba, amma ashratuha, alamatuha qad ja'at. Wastilahan huwa ma yalzamu min adamihi adamul mashrut, abinda in aka rasa shi to an rasa abinda aka ɗora wa sharaɗin. Wala yalzami min wujudihi adamun wala wujudun li dhatihi. Amma kuma ba dole in an same shi an samu abin da aka ɗora wa sharaɗin ba. In babu shi babu aiki, samunsa kuma bai wajabta aikin ba. Kamar mu ce sallah, tsarki sharaɗin sallah ne. Ba a samun sallah ta inganta sai da tsarki. To amma kuma daga samun tsarki sai sallah ta wajaba? A'a, akwai abubuwa da yawa, shigar lokaci, komai tsarkinka, komai alwalarka, sai lokaci ya yi. Ina fata gane. To sharaɗi abu ne da ake tanadarsa a ajiye don saboda aiki kaza. Ya sha bamban da rukuni. Rukuni mahiyatu shai'i, hakikanin abin shine rukuni. Idan muka ce rukunin aure, wali, sadaki, mahallu azzauji wa zawjatu alkhaliyani min almawani' ash-shar'iyya, waɗannan da siga, waɗannan rukunan aure ne, su ake tanada a ajiye sannan a zuwa ɗaura aure. Ai su ne ɗaura auren. Allah sa kun gane bambanci tsakanin rukuni da sharaɗi. In aka ce rukunin aikin hajji, anniya, ihram kenan, dawaful ifada, as-sa'yu wa safa wal marwa, al-wuquf bi Arafa. Kaga ai su rukunai ne, ba sharuɗa ba. Sharaɗi shine abin da zaka ta, kamar ka ce misali zan yi sallah, dole sai na yi alwala, sai na yi tsarki, sai na sa sutura, sai na fuskanci alƙibla. Kaga wasu abubuwa ne, ba su ne aikin ba. Allah sa ku gane wannan karatu yana da ɗan wahala kaɗan ga ɗaliban ilimi irina. Mun gane jama'a? To sai ya ce Shuruɗu salati thalathatu aqsamin: shuruɗu wujubin faqat, sharaɗin wajibci kawai, wa shuruɗu sihatin faqat, da kuma sharaɗi na inganci kawai, wa shuruɗu wujubin wa sihatin ma'an, akwai kuma sharaɗin wujubi da sharaɗin inganci tare. Shuruɗu wujubin faqat ithnani, sharaɗin ingancin sallah kawai biyu ne. Albulughu, farko, ba yadda sallah za ta zama wajiba akan mutum sai ya zama baligi mukallafi. Balaga tana faruwa ko dai mafarki, ko kuma mace ta yi haila, ko ta kai iya ɗaukar ciki, ko kaiwa shekaru. Shekaru da namiji da mace duk ɗaya. Idan mutum ba wata alama da ta bayyana a gare shi sai ya kai shekara 15 inda Malikiya ko inda Malikin, to ya balaga. Wasu ka ce 16, 17, har 18. In dai ba wata alama sai wannan, to ya balaga. Kar a ce ai ta zama haka sai an samu wata alama. Ina fata an gane. To wannan sharaɗi kenan na farko. Wa adamul ikrahi, rashin tilastawa. Mutum aka ce in kai sallah zan kashe ka, to kai ka samu matsala, saboda haka ka bar sallar. A lokacin da take wajibi a kanka, sharaɗi sai ka rasa mai hana ka. In ka samu mai hana ka, kaman wanda bai balaga ba ne, ya sallah bata wajaba a kanka ba. Ina fata an gane. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani, lakin man sharaha bil sadri kufr bil kufri sadran fa alaihi ghadabun min Allah. Wanda aka tilasta shi ya faɗi kalmar kafirci, Alu Yasir ya faɗa, ba shi da laifi, kamar yadda ya faru. Wanda ya faɗa zuciyarsa na cike da imani da a nutse da imani, lakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihi ghadabun min Allah. Amma wanda ya faɗi kalmar kafirci zuciyarsa a yalwace da so, fa alaihi ghadabun min Allah. To shi kan fushin Allah ya tabbata a kansa, amma akasinsa ba fushin Allah a kansa. Ina fata an gane. Sannan shuruɗu sihatin faqat khamsatun, sharaɗin ingancin sallah su kaɗai guda biyar ne. An gane ko? A ɗahara, ɗaharatul hadathi wal khabath, ɗaya kenan. Wasu qibalul qibla, fuskantar alqibla. Wa satr al'aura, da sitirta al'aura, tsareci. Za mu yi bayani akan tsareci. Wal islam, da kuma musulunci. Wanda ba musulmi ba, babu wajibcin sallah a kansa, sai dai malamai wasu suka ce wajibi ya musulunta ya yi sallah. Ba za ka ce wajibi ya yi sallah ba, don in ya yi sallah a kafirci banza. Saboda haka sallah ta wajaba a kan kafiri. Ta yaya? Ta hanyar ya musulunta ya yi. Ina fata an gane. Wa shuruɗuhuma ma'an, amma sharaɗin inganci da wajibci sittatun, guda shida ne. Bulughu da'awa, na ɗaya bulughu da'awa. Idan kira ya isa zuwa gare ka, ma'ana ka ji labarin manzo sallallahu alaihi wasallam, wajibi a kanka kai sallah. Amma idan da wani zai rayu a wasu lungu, a wani surkuki, a wani dutse, a wani kurmi, bai taba jin labarin manzo ba sallallahu alaihi wasallama, to ba wajibcin sallah a kansa. Al'aqlu, sai hankali, domin hankali shine alatu taklif. Sai dukhulul waqti, shigar lokaci, wa wujudu tahara, da kuma samun tsarki. Kamar yadda muka yi bayani, wasu sun ce ka rasa tsarki, ka rasa madadin tsarki, sallah ta faɗi.
Man lam yajid ma'an wala mutayammama fa arba'atul aqwali yahkihi madhhabu, yusalli wa yaqdi aksu ma aksa ma qala malikun. Yusalli wa yaqdi aksa ma qala malikun. Sai ce me? Wa asbaghu yaqdi wal ada'u li ashhaba. Wa asbaghu yaqdi wal ada'u li ashhaba. Wasu suka ce ta faɗi gaba ɗaya, wasu ce yayi ta haka kuma zai rama ba, wasu suka ce yayi ta hakan ya rama in ya samu dama. Adamun nau, rashin barci, da mutum zai kwanta barci ba da gangan ba, barci normal, sai har aka yi kiran sallah, har aka yi sallah, har lokacin sallar ya wuce bai farka ba, kuma ba da gangan ba, kuma bai sha wani abin da gangan don kai ya tashi ba, to shi ma bata wajaba ba a wannan lokaci da yake barci, sai ya farka. Wal ghafala, da kuma rashin rabkana. Rabkana ma hujja ce. In mutum ya rabkana ya ga kamar yayi sallah sai bai yi ba. Ta haka yana samun mutane, wani mutum wanda yake, Allah ya sauke, za mu je mu yi mitin a wani wuri ƙarfe 4, sai ya ta kewayawa, in ji yaronsa ya tare da shi, da ya je ajiye mota sai ya ɗauko galan zai yi alwala, sai ce, ranka ne, me za ka yi? Sai ce sallah. Na ce, ah, ranka ne, mun yi sallah fa. Ya ce ƙarya kake, ba mu yi ba. Ya ce mun yi sallah. Ce kai, kar ka yin maganan banza, ba mu yi ba. Yake ne je alwalarsa ya sallah. Ya ce to kaga wanda ya kaddara ya yi sallah, ya yi sallah amma ya ce bai yi ba, zai iya kaddara kuma bai yi ba ya ce ya yi. Kaga akwai rafkana ce wannan, an gane ko? Adamul haidi wan nifas, sannan rashin jinin haida da rashin jinin haihuwa, in an same su sallah bata wajaba ba. Sai al'aqlu. Al'aqlu mai hujjar cewa hankali sai da shi da ayi sallah? Qauluhu ta'ala: inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. العقل. In babu hankali babu alatu taklif. Saboda haka wajibi ne sai da hankali sannan a ɗora maka shari'a. Mun gane jama'a? Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karfafi wannan da cewa rufi alqalamu an thalathatin, an ɗauki alƙalami akan mutum uku: anin na'imi hatta yastayqiza, an ɗauki alƙalami akan mai barci sai ya farka. Lokacin da yake barci ba shi da laifi, matuƙar ba da gangan yayi ba. Wa anis sabiyyi hatta yahtalim, an ɗauki alƙalami akan yaro ƙarami sai ya zama baligi mukallafi, ma'ana ya yi mafarki. Ana yawan kawo mafarki saboda kamar shine jagora. Fa idza balagha al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu kama sta'adana alladhina min qablihim. Ana yawan kawo mafarki, an gane ko? Saboda haka wa 'anil majnuni hatta ya'qila, an ɗauki alƙalami akan mahaukaci sai ya samu hankali. Kaga hujja kenan cewa hankali shine ala na ɗora maka shari'a. An gane? Al-islam, wajibi sai musulmi ne zai yi sallah ta inganta. Amma wani zai ce shi zai musulunta amma sai gobe, amma bari ya fara sallah yau. To sallar da ya yi yau, in dai bai yi furuci da wannan kalma ba, to bai musulunta ba. Saboda haka sallar bata inganta ba. Ana fata an gane. Me hujja na cewa musulunci shine kayan aiki a nan? Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulih. Ba abin da ya hana a karɓa musu ciyarwar da suka yi face sun kafircewa Allah da manzonsa. Kenan in kana so Allah ya karɓi aikinka kowane iri, ba ciyarwa kawai ba, Ya zama ka zama musulmi. Saboda haka duk abin da mutum ya yi na kirki a duniya, in ba musulmi ba ne, to Allah bai karɓa. Musulunci shine farko. Ina fata an gane. To, bulughu da'awa, isar kira, ka ji labari, shi ma akwai hujja? Na'am, akwai hujja. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula." Ba mu kasance masu yin azaba ga kowa ba sai mun aiko manzo. In an ƙibinsa, to wanda duk ya ƙibi din za a yi masa azaba. Saboda haka ya nuna cewa dole ne sai mutum ya kira ya iske shi sannan a ɗora masa taklifi. Dukhulul waqti, shigar lokaci. Me hujja akan cewa shigar lokaci wajibi ne sai ya shiga kafin a ɗora maka sallah? Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Inna salata kanat 'alal mu'minina me kitaban mawquta." Inna salata, tabbas sallah, kanat kitaban mawqutan 'alal mu'minina, ta kasance rubutaccen lokaci ne akan muminai. Saboda haka dole ne sai lokacin yayi. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Waqtu dhuhri idza zalati shamsu." Lokacin sallar azhar idan rana ta gushe daga tsakiya. Kaga an faɗa maka lokaci sai ta yi da ayi sallah. Duk san sallar mutum sai lokaci yayi. Satrul aura, suturta tsaraici, wajibi mutum ya suturta tsaraicinsa. Wannan ma yana da hujja. Allah subhanahu wata'ala ce: "Ya bani adama, khudhu zinatakum inda kulli masjid." Ku riƙi adonku nan ga kowace sallah. Inda kulli masjid, inda kulli salatin inda ulama, haka za qala ulama. Ina fata an gane. Sannan hadisin Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha tace: la yaqbalu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: "La yaqbalu Allahu salata ha'idin illa bil khimar, wa fi riwaya bi khimarin." Allah baya karɓar sallar mai haila sai da khimar, wato lifaya daga sama har ƙasa bayan doguwar riga. Kaga wannan sutura aura dole ce. To sai ya ce maka: wa minar rajuli, me al'aura ga namiji, ma baina surrati ila rukuba, tsakanin cibiya da gwiwoyi ko guyawu, in ji yan uwanmu. Fa yajibu ala kulli mukallafin satru jami'a ko satruha fi jami'il ahwali. Dole ya suturce daga cibiya zuwa gwiwa. Ko a gidanka ne, dole ka suturce wurin. Ina fata an gane. Sai dai halatul khalwa, in kai kadai ne, wannan kuma daban. Fi salati aw kharijiha, a sallah ne ko wajen sallah, dole ka rufe daga cibiya zuwa gwiwa. Ina fata an gane. Fa fil khalwati fa mustahabbatun, amma kai kadai mustahabbi ne ka rufe waɗannan wurare din, ba dole ba. Amma duka waɗannan sai mutum ya samu iko. Wal auratul mughallaza huma sau'atani. Kana da al'aura mughallaza, al'aura mukhaffafa, su ne wanda muka faɗa daga gwiwa zuwa cibiya, al'aura ce amma mukhaffafa. Wacce ce mughallaza? Sau'atani, muni biyu, abubuwan muni guda biyu, dubura da azzakari, ko farji da azzakari, farji da dubura. Waɗannan su ne al'aura mughallaza, mai kauri fiye da sauran. Wal mar'atu kulluha aura ma ada wajhaha wa kaffaiha. Amma mace dukkanta al'aura ne in banda fuskarta da tafukanta. Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin." Kar su bayyana ƙawarsu sai ga mazajensu. Wasatirul al-khasifu, abinda ake yin sutura da shi mai kauri, lashafaf, banda shara-shara. Ko namiji ko mace, ka yi shara-shara ana ganin jikinka. Idan aka ga daga cibiyarka zuwa gwiwarka, ka yi fidda al'aura a waje. Daɗa bare mace.
Banda shara-shara, a yi shi isasshe, sannan kuma a yi shi mai kauri wanda ba zai siffanta fatar jiki ba. Amma inda ake yin tufafi wasu, in farin mutum ne za ka ga farin a cikin tufafi, in baki ne ma haka, wannan ba kyau. Ina fata an gane. Wannan ya ce tajidu salatu bil hariri aw najis. Sallah ta halatta a yi ta da alhariri. Kun ga alhariri haram ne, amma idan ka rasa tufafin da zaka sanya sai alhariri, to a madadin kai sallah tsirara, kai sallah da tufafin alhariri. Ko kuma najasa, tufafi mai najasa, a madadin kai sallah tsirara, to kai sallah da tufafi mai najasa. To amma malamai suka ce idan ga tufafi mai najasa ga tufafi na alhariri, wanne za a fara gabatarwa? Ƙuddiman najisu, waƙila al'aks, waƙila al'aks. Wani malamai suka ce a gabatar da mai najasar, wakila a gabatar da akasi, kenan a gabatar da na alhariri. Tawajjuhu lil baiti, daga cikin sharaɗin sallah akwai fuskantar alƙibla. Za mu yi bayani yadda alƙibla take kashi-kashi. Liƙaulihi ta'ala, don Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Nabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake fuskantar Baitul Maqdis a wani masallaci da ake ce Masjidul Qiblataini fi salatul zuhri wa qila salatul asr, yana fuskantar Baitul Maqdis kenan daga Madina yana fuskantar arewa. Daga Madina yana fuskantar ina? Arewa. Ya yi sallah raka'a biyu, sai yana ɗaga kai sama yana neman Allah subhanahu wata'ala ya mai da shi alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, ita ce Ka'aba. Shi ne Allah subhanahu wata'ala ce qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Mun ga jujjuyawarka kana nema Allah ya mai da kai alƙibla ta Ka'aba, kana ta jujjuya fuska zuwa sama, to za mu juyar da kai alƙiblar da za ka yadda da ita. Fawalli wajhaka, juyar da fuskarka shaɗar al-masjid haram zuwa ɓangare. To anan za mu yi magana shaɗara saub, in ji muktasar, saubal Ka'aba, sauba jiha. Za mu ƙara bayani insha Allah ta'ala. To nan bayan ya yi wata 16 yana fuskantar Baitul Maqdis, Allah ya dawo da shi Ka'aba. Daga nan kuma wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, duk inda kuke a duniya kuma da fuskar ku a sallah ko addu'a zuwa inda masallacin Ka'aba yake. Jama'a mun gane ko mu gane ba? To kamar yadda muka ce, Shehu Khalil ya ce istiqbalu ainul Ka'bati biman bi Makka ma'al amni wajibun. Fuskantar ainihin haƙiƙanin Ka'aba ga wanda yake Makka wajibi ne, ma'al amni, tare da amincin da misali sai ka je ka ga Ka'aba, ka fuskance ta, ga ta nan wannan farfajiyar da ta kewaye Ka'aba, ka tsaya a nan kana kallon Ka'aba, ko ba ka kallon ta, in dai kana kallon watakila wani ya tare gabanka, amma ga Ka'aba nan da zai ruku'u da ka ganta. Ita ce alƙibla ta farko tukunna. Amma sai da aminci, in akwai tsoro da zai hana a yi hakan, wannan kuma sai ka fuskanta ko a Makkan kake, sai ka fuskanci in ta inda Ka'aba take. قال النبي صلى الله عليه وسلم cikin hadisin dan Abbas radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam yace albaitu qiblatun li ahli almasjid.
Albaitu qiblatun li ahli almasjidi. Ka'aba, hakikanin Ka'aba alƙibla ce ga wanda yake masallacin. Misali, ga Ka'aba nan, ga can, ga Ka'aban can, ga Ka'aban nan, ɗauko mana. Eh, Ka'aba dai, Ka'aba ga tana a kaninka, ɗauko mana malam. A ba zai fashe ba, ya ce maka zai fashe. Ga Ka'aba, ai nan kan dun masallaci ne kewaye ta ko ina ko? To wanda duk yake masallaci dole fuskanci Ka'aba, saita ta. Wal masjidu qiblatun li ahli haram. Wanda suke cikin gari kuma haram, su kuma dole su fuskanci masallacin, ba ainu Ka'aba ba, dan ba sa kusa ita. Sun ce ta ina masallacin yake, dan shi masallacin ya fi Ka'aba girma ai da faɗi. To mutanen cikin gari su ce ta ina masallaci yake. Ina fata an gane. Wal haramu qiblatun li ahli al-ardi fi mashariqiha wa magharibiha. Sannan kuma wato masallacin gaba ɗayansa ko kuma harami gaba ɗaya alƙibla ce ga dukkan mutanen duniya, mashariqu wa magharibu. Saboda haka fuskantar jiha shabara, yanzu wa ya ce maka daga inda kake sallah da za a ɗaura zare a yi gabas Ka'aba za a nufa? Wa ya faɗa maka wannan? A ɗaura zare a yi gabas daga inda ka tsaya a saita, wa ya ce maka Ka'aba zai tafi? Yana da wahalan gaske. Ka'aba nan ɗan ɗaki ne ƙarami, bai gama faɗin duniya bare ka ce ta ko ina za ka fuskance shi. Saboda haka jiha ta ina Ka'aba take, sai kai sallah ta wurin. Jama'a mun gane wannan? Shine wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi mashariqiha wa magharibiha min ummati, da duk inda al'ummata take haka za su yi. Jama'a, na faɗi wannan, na ɗan rubuta mana wannan saboda ya ba mu shimfiɗar karanta wannan shara'i'us salati. Shara'i'ul wujubi lissalati fa khamsatun qabla dukhuli tati. Shara'i'us salati ko shara'i'u wujubin lissalati, sharuɗan wajibcin sallah, fa khamsatun, su biyar ne, qabla dukhuli tati, kafin shigan lokaci suke zuwa. Kamar yadda na faɗa muku cewa za a tanade su ne a jira lokaci. Qabla dukhuli tati, ko kuma kafin ka shiga sallar kake tanadan su. Qabla dukhuli tati. Aqlun wa islamun bulughu da'wa thumma ihtilamun ma'a dukhuli alwaqti. Aqlun, na farko hankali, islamun da musulunci, bulughu da'wa da kuma isar kira. Kamar da muka faɗa, inda za a samu mutumin da bai taɓa jin labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, to ba shi da laifi. Thumma ihtilamun, sannan balaga. Wancan bulughu da'wa isar kira, wannan kuma bulughu ana nufin balaga. Kamar da muka faɗa, balaga ko dai da kaiwa shekaru, ko kuma da yin mafarki namiji ko mace, ko da yin haida ga mace, ko da isa ɗaukar ciki ga mace, ko da ga, na'am, inbatu sha'ar, gashin gemi, gashin mara, gashin hamuta, ba gashi irin gashi mai kaushi ba, irin gashin da ake ce gashin haihuwa ba, ba irinsa ba. An gane ko? To inda mutum ya yi sallah ta azahar, daga baya sai ya balaga, to ya sake wannan sallah azahar din, waccan ta zama nafila.
Ya yi ta a lokacin da shi ba baligi ba ne. Ina fata ana ganewa. To inda mutum zai balaga yana cikin sallar fa, ta yaya? Yana cikin sallah zai balaga. Yana cikin sallah sai ya balaga, ya ƙarasa ta ta zama nafila, sannan ya sake farilla.
Lokacin da ya shiga niyya bai balaga.
Ya yi niyyar sallah bai balaga ba, yana cikin sallar sai ya balaga. Yaya za a yi haka? Misali, idan an kwatanta balaga da kaiwa shekaru, ba wasu alamu da suka nuna cewa ya balaga, sai da shekaru ake la'akari. Yana cikin sallah, shi da bai ɗauka cewa ya kai shekara 15 ba. Yana cikin sallah sai ya ji babansa ya ce, ai Muhammadu yau shekaransa 15. Ilimi ya isa gare shi yana cikin sallah cewa shi ɗan shekara 15 ne, ya balaga. Ya yi raka'a biyu bai balaga ba, sai ya mai da ita nafila, ya sake farilla a matsayin ta wajibi, don sallah ba ta wajaba akan wanda ba baligi ba. An gane da ake balaga a cikin sallah da sauransu. Sallah muka ce. Kun gane jama'a? Sai ya ce fi mahtilamu ma'a dukhul waqti, yin mafarki tare da shigar lokaci. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. شروط صحتها أتت في النقل ترك كلام أو كثير الفعل. شروط صحتها أتت في النقل, sharaɗin ingancin sallah ya zo yanda aka ciro shi daga hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Tarku kalamin, barin magana, ba a sallah ana magana, kamar yadda muka ce at-tawafu salatun illa annakum tatakallamuna fihi. Dawafi sallah ne, sai dai bambancinsu da sallah kuna iya magana kuna dawafi, bai ɓaci ba, amma sallah ka kama hira ta ɓaci. Maganar da ba ta ɓata sallah sai dai maganar da take ta gyaran sallah. Aikin da baya ɓata sallah ɗan kaɗan wanda shi ma na gyaran sallah, ko kuma ɗan kaɗan na kau da cutarwa. Kamar yadda muka ce, kana cikin sallah kana tahiyya sai maciji ya zo, kai sa ka samu wani ɗan ƙarfe kusa da kai ka rotsa a kansa, ko kunama, ka yi aiki, amma aikinka bai ɓata maka sallah ba, matuƙar baka juya wa alƙibla baya ba. Wa satru auratin wa duhurul khabathi tawajjuhun lil baiti raf'ul hadathi. Yace wa satru auratin, suturta al'aura tilas ne, mun yi bayani, da tufafi isasshe mai kauri ba shara-shara ba, da kuma tsarkin khabas. A jikinka ba kashi, a jikinka ba fitsari, a jikin rigarka ba kashi, a jikin rigarka ba fitsari, a jikin rigarka ba jini wanda ya wuce yasiru alladhi yu'fa anhu. Sannan wurin da zaka yi sallah ko dardumarka babu najasa, shine khabas. An gane ko? Tawajjuhun lil baiti rafa'ul hadath, wato tawajjuhun lil baiti, fuskantar ɗakin Allah, kamar da muka yi bayani kashi-kashi. In kana can ga ka ga ɗakin Allah, ka fuskance shi. In kana waje, ka fuskanci masallaci. Kana sauran wurare, ka fuskanci inda Ka'aba take kawai, jiha. Jama'a mun gane? Babu fara'idi salati wa sunaniha wa fada'iliha wa makruhatiha wa mubtilatiha. Babun farillan sallah da sunnonin sallah da mustahabban sallah Da makaruhan sallah da kuma abubuwan da suke bata sallah. Allah ya ba mu sa'a. Fara'idu salati 12, faniyatun lil qalbi bi qalbihi mu'tabara. Fara'idu salati 12, faniyatun bi qalbihi mu'tabara. Yace farillan sallah guda 12 ne a nan. Faniyatun, farko yin niyya, bi qalbihi, a zuciyarsa, mutabara, a zuciya ake la'akari da ita, ba a baki ba, ba a jiki ba. Mahallun niyya alqalbu, a zuciya ake niyya. ثانيها تكبيرة الإحرام للفذ والمأموم والإمام. ثانيها, farillai na biyu, takbiratul ihrami, yin kabar harama. Kabar harama, Allahu akbar, la yajzu ghayruhu. Wani wannan lafazi ba zai isa ba, ba ka ce Allahu a'zam. Kun gane? Duk wata kalma da ba wannan ba ba ta isa, ko da ma'anarsu ɗaya. Lilfazzi, ga mai sallah shi kadai, wal mamumi, da mai bin imam, wal imami, da shi ma liman, kowa sai ya yi kabarar harama. Izan da yin kabarar harama da yin ta a tsaye ga wanda yake da ikon tsayuwa, dukansu farilla ne. Ina fata an gane. Karka ce za ka yi kabar haraman amma kai a zaune za ka yi, in ka gama kabar harama ka miƙe. A dole yadda take wajiba haka yin ta a tsaye ma wajibi. Kun gane jama'a? ثالثها قراءة بالحمد على الإمام وحده والفرد. ثالثها, farilla ta uku, qira'atun bilhamdi, karatun Fatiha. Jama'a, duk yadda mutum zai yi sai ya karanta Fatiha, ko da takarda zai sa a gabansa yana riƙe da ita. In dai shi ɗaya zai yi sallah sai ya iya Fatiha. Saboda haka akwai abun baƙin ciki mutum ya girma, ya yi ‘ya'ya, ya zama babban mutum a cikin mutane, amma fatiharsa ko kai kake karɓa za ka ce bata yi ba, bare Ubangijin da ya ce a karanta Fatiha. Babu sallah ga wanda bai yi Fatiha ba. Kun gane jama'a? Kuma kurakurai akwai waɗanda in a Fatiha ne ba a yafe ba, wallahi, sai in a sura ne. Idan muka duba, أعتقد ابن رشد: وهل لله أم إلا الفاتحة خلف كبير ذا وضاد واضحة. Wai shin wanda duk zai iya bai iya gane bambanci tsakanin za da dad, shin ko a sura ne ba zai yi limanci ba, ko sai in a Fatiha ne kawai? Ittifakan in a Fatiha ne kan ghairil maghdubi alaihim walabbo walabbo, ba zai iya ce walabbo, sai da ce walabbo, to ba zai limanci ba ittifakan. Wasu suka ce hadda sura ma, wasu ce a banda sura, khilafun khulfun kabirun za wa dadun wadiha. Yana nan, ku duba Ibn Rushd. Saboda haka karatun Fatiha ya jama'a, ko za ka biya miliyan nawa in kana da kuɗi ba, wallahi sai an koya maka Fatiha. Fardu aini ne, abinda in ba shi ba shiga aljanna, ina magana.
Da wannan nake kiran kaina, nake kiran 'yan uwa, duk matsayin mutum a mulki, duk matsayin mutum a dukiya, duk matsayin mutum a ilimi, ko ya fi kowa sanin harkar ilimi, in dai ba Fatiha a bakinsa, to wallahi tallahi idan bai tsaya ya koya ba ilimin sannan gaba ɗaya, komai yawansa sunansa jahilci. Ko farfesan waye, ko farfesan waye, ya iya Fatiha, iya da surar da zai ɗora akan Fatiha in ta ɗauro ya yi sallah shi kaɗai. Wallahi rufin asirin mutum ya nemi wani masanin Fatiha ya kai shi gidansa, su shiga ɗaki ya kulle, don kar a gani kar a ji. Ba in yi haka ba ya yi wa kansa alheri ba? A kulle ƙofa ko ina, a yi masa Fatiha ya faɗa a ji, in bai yi ba a gyara masa. To in yi hakan, kana tsammanin wa zai gane cewa da bai iya ba? Sai dai mu ya taba karanta a gaban wasu. To in ma a ce da bai iya ba, yayi da yayi ta kurakurai, yanzu sai aka ji fatiharsa garau, ba farin ciki za a yi masa, a yi masa murna ba? Amma ka ga mutum har mutum, amma Fatiha babu, salatin Annabi babu sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗan musulmi jikan musulmi. Kafin ka samu wanda ba musulmi ba a zuriyarsa sai ka daɗe kana lissafi, amma bai iya waɗannan abubuwa ba. To maza kenan fa masu shiga kutsawa ko ina, kasuwa ina ne, to bare mata. Wata in ka ji fatiharta, wata in ka ji fatiharta, to Allah ya yafe wanda suka riga suka mutu kenan. Amma wanda yake da rai, wallahi bai makara ba, kuma Allah bai yafe masa ba. Ko za ka biya dukiyarka ta ƙare kakaf a koyan Fatiha, wallahi sai ka koya. Sai dai fa idan an buga an buga bakinka ya ƙi faɗa, ya kasa, ya bushe, to ya san dare. To idan baki ya san dare kan ya ƙi faɗa, kayi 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 ya ƙi faɗa, shikenan. Wal akhdhu bil tajwid hatmun lazimu, man lam yujawwid al qur'ana athimu. Wal akhdhu bit tajwid hatmun lazimu, karɓan Qur'ani da tajwidi tilas ne, wajibi. Man lam yujawwid al qur'ana athimu, wanda bai yi wa Qur'ani tajwidi ba mai zunubi ne, dan taurin kai. An ce bai iya ba ya koya, yaƙi, kawai ke kakkaryawa haka. To amma wanda ya buga ya buga ya yi iya iyawarsa, Allah ya gani. Allah taimake mu. To ya ce thalithuha qira'atun bilhamdi ala al-imami wahdahu wal fardi, akan liman shi kadai da kuma mai sallah shi kadai. Mai sallah shi kadai, in ji wanda yake bin liman, ba tilas ba ne, ba farilla ba ne a kansa ya karanta Fatiha. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Wasu suka ce a'a, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman lam yaqra bi ummil qur'an, idan sun yi Fatiha sai su jira saura ma su yi, wasu limamai kenan, khurujan min al-khilafi, don su fita daga wannan sabanin. Amma jumhur ana maganar liman ne da mai sallah shi kadai, dole su yi Fatiha. ثم قيام فيهما إن تستطع، ثم استناد أو جلوس فاضطجع. ثم قيام فيهما، sannan tsayuwa, fihima A cikinsu su biyu, wanne? Takbiratul ihrami da me? Qira'atul hamdi. Dole sai ka yi su a tsaye. Ba za ka ce kai bari ka zauna ka gaji, bari ka zauna ka yi fatihar a zaune, in ya so in ka gama sai ka tashi ka karanta fatiha a tsaye, sura a tsaye, sannan ka yi ruku'u. Amma in tastati'a, in kana da iko. Baka da iko, ka yi yadda ka samu iko. Thumma istinadun aw julusun fadbaji'a. Sannan baka iya yin a zaune, a tsaye, sai a jingine, to a tsaya a jingina. Aw julusun, baka iya yi sai a zaune, ka zauna. Fadbaji'a. In ma baka yi sai a kishingide, to ka kishingida a tsaginka na dama ko tsaginka na hagu. Sannan in ba za ka iya ba duka, ka yi ta mustalqiyan, reran, in ji mutanenmu, rigingine. Mun gane? ثم الركوع والسجود فاعلما ورفعه من كل ركن منهما. Yace ثم الركوع والسجود فاعلما, sannan ruku'u da sujjada duka farilla ne. Wa rafa'uhu min kulli rukunin minhuma, da kuma ɗagowa daga kowane rukuni, rukunin ruku'u da rukunin sujjada, dole ka ɗago. Ma'anar wannan, idan mutum ya yi ruku'u haka ya daidaita, kar ya haka kuma ya tafi, a'a, sai ya tashi, rafu minhu, sai ya ɗago ya tsaya sannan ya tafi sujjada. Haka in ya sujjada, ya sa goshi a ƙasa ya sujjada, to kare haka kuma ya sake haka, naqarul ghurabi, kotan kurciya da ake faɗa. Sai ya taso ya zauna, rafu'u minar sujudi, sai ya zauna ya sanya hannayensa a kan cinyoyinsa ya nutsu, sannan ya sake komawa ya sake yin wata sujjada. Kun gane ko ba gane ba? Min kulli rukunin minhuma. والتاسع الجلوس للسلام وبين سجدتيك بالتمام. Sannan ya ce والتاسع الجلوس للسلام, na tara julus, wato zama, lissalami, a lokacin da za ka yi sallama. Raka'a biyu ce kamar asuba ka gama, ko raka'a uku ce kamar maghrib ka gama, ko huɗu ce kamar sallar isha'i da azhar da la'asar ka gama. To da ka gama wannan minti ɗayan da kake cewa assalamu alaikum, wannan minti ɗayan shine farilla. Banda zaman da ka yi kana yin tahiya, tahiya sunna, zaman tahiya sunna. Amma lokacin da kake assalamu alaikum, muƙaddara minti ɗaya ne, wannan minti ɗayan shine farilla. Jama'a kun gane ko ba gane ba? Shine gwargwadon abin da za ka aukar da sallama shine farilla. Wa baina sajadataika, haka tsakanin sujjadunka guda biyu da na faɗa, ka yi sujjada, ka dawo ka zauna, ka dawo ka zauna, kar ka ɗaga kai kub ka sake koma kaman kunama ta harbe ka a goshi. Duk ka ɗage ka sake. Jama'a mun gane? ثم اطمئن في الصلاة واعتدل واختم بتسليم بأل كي تمتثل. ثم اطمئن, sannan ka nutsu, nutsuwa farilla ce. Fi salati, a sallah dukkanta tun daga farko har ƙarshe. Wa'tadil, kuma ka daidaita, ka daidaita. Wahtin bi taslimin bi al, ka ƙare sallar ka da yin sallama mai alu da lanjaye. Assalamu alaikum, mai alu Da lanjaye bi al kai tamtathil, don ka zama mai bin umarni. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mabudin sallah takbiratul ihrami wa tahrimuha at-taslim.
Tahrimu at-takbiru wa tahlilu.
Me ce?
Tahrimu at-takbiru.
Tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu. Mabudi da za a shiga sallah, kabbara harama, kammalawa sallama. Jama'a, mun gane? Waɗannan su ne farillan sallah bayan mun yi rukunanta. Ranar Laraba da ta gabata muna cikin mitin na lajina, wato taron limamai da malamai da muke yi kowane mako don mu tattauna damuwoyin al'ummar mu a addinance da kuma ɓangaren rayuwa. To wannan taro da muke yi, muna cikin taro muka samu tawaga daga Government House cewa suna so su gan mu a ofis. To muka waru wasu muka taho, muka saurare su. Abin da yake tafe da su shine takarda da aka samu daga shugaban ƙasa, ko mu ce daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnoni, cewa wannan bala'i fa sai roƙon Allah na coronavirus da makamantanta. Saboda haka sun rubuto addu'o'i guda biyu, kuma alhamdulillahi addu'o'in dukansu hadisai ingantattu sun zo da su. Kaga mu dama muna yi, kawai sai muka samu ƙarfin gwiwa, sai muka gama bayani da su, kuma muka je muka samu malamai. Take saƙon ya isa ko'ina a wannan jiha cewa a je don Allah a kokkoya wa mutane waɗanda ba su iya ba, da maza da mata da yara da manya, a je a yi ta yin waɗannan addu'o'i. Addu'o'i ne da suke wato bayani a kan kariya daga Allah, don ba mai kare kowa sai Allah. Addu'ar farko: Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wayi gari ya karanta sau uku, idan ya kai maraice ya karanta sau uku, da yardar Allah sharrin dare da na yini ba zai same shi ba, Allah zai kare shi. Kun gane jama'a? Sannan addu'a ta biyu: Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqam. Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, ina neman tsarinka daga kuturta mai memmele jiki, wal junun da ciwon hauka, wal juzam da kuturta mai yanke gaɓoɓi, wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, ka tsare ni daga dukkan miyagun cututtuka. To mugun ciwo, ai ina tsaman corona ɗin tana ciki, su Lassa, su Ebola, su wacece da ma waɗanda ba mu sani ba. Sayyi'il asqam, wannan mu'ujiza ce ta addinin Musulunci. An mana maganin, an tanada, an ajiye tun ba mu san abin ba. Saboda haka waɗannan addu'o'i a yawaita yin su, kuma kariya ce gare ka kai kanka. Wanda duk ya karanta, Allah subhanahu wata'ala zai kare shi. Muna da tabbaci na bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna bin umarni irin wannan wanda ya dace da umarnin Allah subhanahu wata'ala, umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama can shugaban malamai na ƙasa ya yi mana umarni cewa a yi ta addu'o'i Kuma da bin ƙa'idoji na rashin taro da yawa yana daga cikin dalilan ma da ya sa muke wannan karatu a wannan ofis, a madadin mu cika masallaci yadda muka saba. To a kiyaye wannan. Sannan kuma tsafta, dama musulunci in ka ji an ce a yi tsafta, to wanda yake wanke hannu sau 5 aƙalla kenan, kaga shi wannan yana cikin masu tsafta akan gaba-gaba. Sannan cunkoso da ake yi da kuma abubuwa da ake ga cewa kariya ne da yardar Allah, irin takunkumin da ake sawa a hanci da baki, wanda ya samu dama duka dai sai a yi kiyaye. Kuma duk abin da ka yi da maganin, da wanke hannun, da addu'ar, da sa takunkumin baki da na hanci din, da komai, kar ka yadda ka kaddara cewa su ne za su kare ka. Allah subhanahu wata'ala shine mai karewa. Wa idza maridtu fa huwa yashfin. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya ce in na yi ciwo, Allah shine mai kare ni. Allah ya kare mu gaba ɗaya, ya kare mana ƙasar mu, ya kare mana jihar mu, ya kare mana wannan duniya. Musulmi ya fi kowa damuwa da wannan abu. Don me? Don shi abin sadama a buɗe ne. Mu da muke yin sallah akan layi, muke mitin akan layi, saboda abin da muke faɗa ɗin ba ma tsoron kowa ya ji. To Allah taimake mu. Ina ga lokacin da saura. نكتفي بهذا القدر إن شاء الله تعالى. درسنا القادم إن شاء الله يبدأ بسنن الصلاة، يبدأ بسنن الصلاة إن شاء الله تعالى. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. نعم.